Sana'a ka riƙe ta da daraja da gimunci, kuma kankanta ta, akwai albarka a cikinta. Ba don komai ba, ni wannan da kake ganin ta a cikinta, ina a baya, in banda yanzu canjin rayuwa da ya kawo abin ya canja. Ina ci da sha, ina iya ɗinka mutum 20 kaya da sallah. Ni tsawon shekara 25 ina da kuraye da ake ɗauka. Tun ana biya ta ₦10, yau gashi 500 ake bani a Kantin Kwari. Alhamdulillah, idan na yi gidaje, na yi aure, ina tun ban fi yaya biyu sai da na haifi yaya 19 da har hakar da nake ta kura. Ina kira da su shi al'amar duk sana'a ka riƙe ta da daraja da gimunci, kuma kankanta ta, akwai albarka a cikinta. Ba don komai ba, ni wannan da kake ganin ta a cikinta, ina a baya, in banda yanzu canjin rayuwa da ya kawo abin ya canja. Ina ci da sha, ina iya ɗinka mutum 20 kaya da sallah a wannan harkar kuras. In sun daman makasudin abin da za su ke ɗauka, su ɗauka ne su je su kai, su ɗora, su kai, ko su ɗauko kaya daga sussukan su su kai kantinan su, ko ba ƙoye siya a ɗauka a kai tasha, sai su zo su bani abin da ya gaba. Wani zai ce sawu ɗaya yi, bani kuɗin sawu ɗaya. Wani zai ce sawu uku yayi, ban kuɗin sawu uku. Kuwa akwai magidanta sosai da jikoki ma da komai, su ci a cikin wannan sun ɗauka ɗin sun aikin, za su samu abin da za su ci da iyalansu. Gaskiya ni shawara da nake so na ba su, hasali ma ni a makaddamin da na shigo Kantin Kwari da dako na shigo, ina ɗaukan a shekara 25 ɗin nan zuwa 30 da ta wuce ta baya, ina iya ɗaukan kilo 150 kai hau bene na gidan Labaran, na gidan Mada, na menene. Ni kaina ina dako, sai da na yi dako sannan na samu wannan matsayin na zo na abin nan. To kira nake da su, duk abin da suka ɗauka su sa gaskiya da amana, su mai da hankali a kai, don akwai albarka a ciki.